A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta samu tallafin allurar rigakafin malaria guda miliyan 1. A kuma labaran za ku ji cewa ranar 8 ga watan Nuwamba shekarar 2025 za a gudanar da zaɓen gwamna a jihar Anambra. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa an tsige mataimakin shugaban ƙasar Kenya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a 18 ga watan Oktoba shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin tarayya ta karɓi tallafin allurar rigakafin malaria guda 846,000 daga Hukumar Kula da Rigakafi ta Duniya wato Gavi domin yaƙi da cutar malaria, kamar yadda ƙididdigar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta nuna. Ƙasar nan ce kan gaba a cutar malaria a duniya, inda ƙasar nan ke da kashi 27 na cutar a duniya, kuma take kan gaba wajen yawan mace-mace a sanadiyyar cutar. Za a fara rigakafin ne a watan Nuwamba a jihohin Kebbi da Bayelsa, inda cutar ta fi ƙamari, inda za a yi wa ƙananan yara masu wata 5 zuwa 16. Za a faɗaɗa rigakafin zuwa jihohi 19 a shekarar 2025. WHO ta amince da rigakafin ne a watan Disambar shekarar 2023 domin amfani da shi ga ƙananan yara. Ba a cimma matsaya ba a taron tattaunawa tsakanin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin tarayya game da tsadar rayuwa a ƙasar nan da ƙarin farashin mai ya haifar. Kafofin yaɗa labarai sun rawaito shugabannin ƙungiyar ma'aikata da NLC da ta 'yan kasuwa TUC sun gana da wakilan gwamnatin tarayya a ofishin sakataren gwamnati da ke babban birnin tarayya Abuja ranar Alhamis. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya shaida manema labarai a ƙarshen taron cewa taron alama ce da ke nuna yadda gwamnati ta mayar da hankali wajen tattaunawa da 'yan ƙwadago a kan batun. Sai dai kuma ministan ya ƙi faɗar abubuwan da aka tattauna a wajen taron, yana mai cewa gwamnati ba za ta zura ido har sai abubuwa sun lalace ba sannan ta gana da ƙungiyoyin ƙwadagon. 'Yan ƙasar nan da dama sun bayyana rashin jin daɗin su kan ƙarin farashin man fetur da aka yi a kwanan nan da kuma tsadar rayuwar da ake fama da ita. A wani labarin kuma, sanata mai wakiltar mazaɓar Abia ta Arewa a Majalisar Dattawa, Sanata Orji Uzor Kalu, ya ce albashin shi naira miliyan 14 yake karɓa duk wata a matsayinsa na sanata. Sanatan ya bayyana haka ne a cikin wani shiri da wani gidan talabijin ya yi da shi a ranar Alhamis. Sanatan ya bayyana haka ne domin mayar da martani ga waɗanda suke ganin albashin sanatoci ya wuce misali. Gwamnatin tarayya ta shawarci 'yan ƙasar da suke zaune a gaɓar teku da su bar yankunan cikin gaggawa. Daraktan Janar na Hukumar Albarkatun Ruwa, Umar Muhammad ne ya yi wannan gargaɗin, inda ya ce ruwan da ke tekun Benue ya kai matakin ambaliya saboda ƙaruwar mamakon ruwan sama, kamar yadda manema labarai suka rawaito. Ya kuma yi kira ga waɗanda suke zaune a gaɓar tekun Neja da su ma su bar yankin, domin hukumomin dam ɗin Kainji da Jebba suna aikin ƙara afkuwar ambaliyar. Shugaban hukumar ya yi kira ga 'yan ƙasar nan da su ba da haɗin kai domin rage ta'azzarar lamarin. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta sanya ranar 8 ga watan Nuwamban shekarar 2025 domin gudanar da zaɓen jihar Anambra. Shugaban hukumar Mahmud Yakubu ne ya sanar da haka a ranar Alhamis a shafinsa na sada zumunta. Jam'iyyu za su gudanar da zaɓukan fidda gwani ne tsakanin 20 ga watan Maris zuwa 10 ga watan Afrilun shekarar 2025. Sannan za a buɗe shafin sanya sunayen 'yan takara a ranar 18 ga watan Afrilu zuwa 12 ga watan Mayun shekarar 2025. Sannan a fitar da sunayen 'yan takara na ƙarshe a ranar 9 ga watan Yunin shekarar 2025. Za a fara yaƙin neman zaɓe a ranar 11 ga watan Yuni, sannan a gama a ranar 6 ga watan Nuwamba. A kuma gudanar da zaɓe a ranar 8 ga watan Nuwamban shekarar 2025, kamar yadda sanarwar ta nuna. Daga ƙetare, Majalisar Dattawa ta ƙasar Kenya ta tsige mataimakin shugaban ƙasar. Shugaban majalisar ya ce sanatoci sun tabbatar da tuhume-tuhume guda biyar daga cikin 11 da aka gabatar a kan tsohon mataimakin shugaban ƙasar, wanda duk ya ƙaryata. Daga cikin laifukan akwai raba kan al'umma da saɓa dokokin aikin ofis ɗinsa da kawo tsaiko a aikin tattara bayanan sirrin ƙasar. Tuɓaɓɓen mataimakin mai shekara 59 ya yi iya bakin ƙoƙarinsa domin hana tsigewar. Sannan ko a yammacin ranar Alhamis lauyansa ya ce ba zai samu halartar zaman majalisar ba saboda yana kwance a asibiti, har ya buƙaci a ɗage zaman, amma ministocin suka ƙi amincewa, inda suka ci gaba da tattaunawa ba tare da yana nan ba har suka kai ga matakin tsige shi. Sai dai yana da damar ƙalubalantar tsigewar a gaban kotu. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da fari kun ji cewa gwamnatin tarayya ta samu tallafin allurar rigakafin malaria guda miliyan 1.
A kuma labaran kun ji cewa ranar 8 ga watan Nuwamba shekarar 2025 za a yi zaɓen gwamnan jihar Anambra. Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa an tsige mataimakin shugaban ƙasar Kenya. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun shirye-shirye, rahotanni da kuma labaranmu da zarar an wallafa. Bisalam.